ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce muna cikin babu dhabhi qabla al-halqi a cikin aljami'u sahih lil Imam al-Bukhari, kitabul Hajj. Mun yi hadisi biyu, za mu tashi na uku a cikin babin. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: رميت بعدما أمسيت، فقال: لا حرج. قال: حلقت قبل أن أنحر، قال: لا حرج. Wato wani hadisin dai yana ci gaba da magana ne akan ƙaddamar da wasu daga cikin ayyukan yawmun nahari akan wasu. Mun yi bayani a baya cewa ayyukan yawmun nahari su ne ramyu jamratil Aqaba, sai yanka, sai aski, sai tawaful ifada. A malamai sun yi maganganu akan jeranta, babu saɓani cewa wannan jerin yadda na faɗa haka suke a jeranci. Wato asalin jerin yadda ake yi, a fara yin a jamratul Aqaba, bayan nan a je a yanka, bayan nan a yi aski, bayan nan a je a yi tawaful ifada. To su malamai sun yi saɓani akan ƙaddamar da wasu akan wasu daga cikin ayyukan nan. Malaman Malikiya sun tafi akan wajabcin ƙaddamar da jamratul Aqaba, cewa dole dole a ƙaddamar da shi, wannan babu saɓani, ƙaulan wahidan. To amma ƙaddamarwa da jinkirtarwan da suka ga babu laifi a ciki shine tsakanin yanka da aski. Sannan sunan yi saɓani akan ƙaddamarwa da gangar ko da kuskure, domin in ka lura duka wannan hadisan suna nuna a babin kuskure ne, cikin rashin sani, bai sani ba, wato rashin sani ko kuskure. Rashin sani wani lokaci yana zama uzuri. Rashin sani ko kuskure yasa suka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la haraj. To saboda haka malamai suka tafi akan cewa shin idan mutum yayi da gangar fa? To wasu sun tafi akan cewa yi da gangar yana ilzamin jini, wato idan mutum da gangar ya kaddamar da saboda khuzu'an ni manasikakum. So idan mutum da gangar, saboda ayyukan hajji kamar yadda muka sani bacin su abu ne mai wahala, matukan mutum ya tsaya a Arafa, to duk abin da ya rasa akwai inda zai yi a jabarinsa, duk abin da ba a yi ba akwai inda za a yi a jabarinsa, ba kamar sauran ayyuka misali a ce shikenan aiki ya lalace ba yanda za a yi ba. To don haka malaman Malikiya dai suka tafi akan a kaddamar da jamratul Aqaba, bayan shi kuma dan an kaddamar ko an jirkitar da nahar babu damuwa a ciki. Su kuma Ahnaf suka ce a'a, ai ba za a taɓa yin aski ba a yanka ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa tumul hajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadyu mahilla. Ba za kada ku yanke aske kawunan ku har sai hadaya ya isa mayankarsa. To a nan suka ce abin da ake nufi hatta yablugha al hadyu mahillahu sai an yanka shi. Sauran malamai suka ce a lura da wannan hadisan da kuma sauran hadisai suka ce a hatta ya bulugal hadiyu mahillahu kawai sai hadaya ya isa harami, sai hadaya ya isa harami, ba ma dole manhar ba. To wannan dai ya zama matsalan saɓani a tsakanin malamai. Su malaman Ahnaf suna ganin wajibcin jerawa, sun saba da sauran malamai. Sannan kuma ga ya can thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nuzurahum waliyatawafu bil baitil atiq. To kaga an liyaqdu tafathahum aski, waliyufu nuzurahum waliyatawafu, saboda haka sai ga cewan kaman wannan jerantawa ne. Dan haka Suka ga ba za a iya jinkirta wani akan wani ba. To amma dai a wannan ƙaulin su ne, musamman ga hadisai abin da suke nuni da shi. Waɗannan hadisan sun ga cewa waɗannan hadisan kawai a babin kuskure ne, don haka babu maganan haka a babin ganganci. Ko da yake malaman Hanabila ma sun tafi akan cewa babin kuskure ne kaɗai, idan aka yi a babin ganganci to sai mutum ya yi fidiya. Wato in mutum da gangar ya ƙaddamar da wani akan wani cikin waɗannan ayyukan guda huɗu, to wanda ba yanda yake a jere ɗin nan ba, to sai ya yi fidiya inda gangar ne. To amma malaman Shafi'iyya su sun tafi akan cewa babu laifi, za a yi ƙaddamar da kowanne akan kowanne. Wallahu alam. To saboda ga nan dai a nan ma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, aka ce ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce ramaitu ba da ma amsaitu, ya ce na yi jifa bayan yamma. Mun sani jifar Jamratul Aqaba ana yi a farkon rana ne, to shi sai da yamma ta yi. Nan ma malamai sun yi maganganu a yinsa cikin dare. Malaman a Hanabila ba su yadda da wannan ba, saboda suna ganin dare baya cikin rana. Wato rana da ake nufi shine daga hudowanta zuwa fadawanta. Su kuma waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa uzuri, to ka san ba a kiyasi da shi, uzuri na musamman saboda makiyaya da wanda za su tafi da mata da manzan da matan kansu, duk dai hadisan da muka kaddamar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yi musu wannan uzurin na yi da wuri kafin fitowar rana, to wannan uzuri ne da yake bance su, ba yana nufin halaccin yi a wannan lokutan ba. Wallahu alam. Qala la haraj. Qala halaktu qabla an anhara. Wani kuma ya ce ya Rasulullahi, na yi aski kafin in yi yanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la haraj. Wato dai ranan kamar yadda muka ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba a tambaye shi kan yin wani abu kafin wani ko kaddamarwa ko jinkirtarwa ko wani abu ba, face sai ya ce babu komai. Wannan kuma yana nuna mana sauƙaƙawa da yake cikin addini. Inna hadha ad-dina la yusrun walan yashadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru, da sauran makamantan waɗannan hadisai da suke nuni da muhimmancin sauƙaƙawa al'umma a cikin addini. Addini ana son sauƙaƙa wa mutane duk abin da ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baina amraini illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. حدثنا عبدان قال أخبرني أبي عن شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال: قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالبطحاء فقال: أحججت؟ قلت: نعم. قال: بما أهللت؟ قلت: لبيك بإهلال كإهلال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال: أحسنت، انطلق فطف بالبيت وبالصفا والمروة. ثم أتيت امرأة من نساء بني قيس ففلت رأسي، ثم أهللت بالحج، فكنت أفتي به الناس حتى خلافة عمر رضي الله تعالى عنه، فذكرته له فقال: إن أخذ بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام، وإن أخذ بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يحل حتى بلغ الهدي محله. هدي ne ba hadiya ba, kuma wa inni ba wa an ba. To na hadisin ganan da isnadin shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Batha, sai ya ce kayi hajji, wato yana nufin kayi niyyan ɗaukan hajji. Qultu na'am, ya ce eh. Qala bima ahlalta, ya ce da me kai ihlali, da me kai niyya, wani niyya kai cikin nau'o'in niyyan aikin hajji, da niyyan hajji ko da niyyan umra ko da niyyan umra cikin hajji? Sai ya ce a'a, na yi ihlali ne irin wanda Sayyidina Ali ya yi ko? Ya ce na ce ne kawai ya Allah, niyya ta irin niyyan duk da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi, ni ma ita ne. Labbaika bi ihlalin ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wasallam, irin wanda Sayyidina Ali yayi. Amma da yake wancan makami ne na Sayyidina Ali, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa masa, amma ya ce a'a, an dai karɓa amma yi tamattu'i, shi wancan na Aliyu ne, Allah ya kara masa yarda. Ko? A qala ahsant, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ka kyauta. In taliq fa tuf bil baiti wa bis safa wal marwa. Yace to ka je ka yi tsawafi da ɗakin Ka'aba Kuma ka yi tsawafi da Safa da Marwa, to ka yi sa'ayi. Wato thumma tahallal, wato ba hadisin an ma'anan shi yayi ish'ari da abin da aka ba a ambata ba a ciki, wato ka je ka yi sa'ayi, wato ka yi umra kenan. Tun daga thumma ataitum ra'atan min nisa'i bani Qais, ma'ana ka yi umra mustaqilla, ka yi hajji daga baya, ka yi niyyan hajji a tsarin tamattu'i, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta umurni wa mutane su yi tamattu'i kamar yadda muka sani, har da suka ga cewa ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da tamattu'i, alhali shi kuma ba shi yake yi ba, shi yana ifradi ko kirani, ala khilafin bainal ulama, kamar yadda kullum muke faɗi, ko mafi yawa mafi inganci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ifradi ba kirani ba. Wani kauli kuma ya tafi akan cewa a kirani yayi, musamman saboda hadayan da yayi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ga ya ce laula anni suqtul hadiya. To amma dai ga nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana law istaqbaltu min amri mastadbartu, wanda ina yawan faɗi dalilin wannan Ahmad ibn Hanbal ya tafi akan cewa tamattu'i shine mafificin nau'o'in hajji, ko saboda wannan faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, duk da ijma'an ba shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Ko da yake shi Abu Musa jin wannan maganan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa yi zaton ko shi din manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. Thumma ataitu imra'atan min nisa'i bani Qais, ya ce sai na zo ma wata mata daga matan Banu Qais. Fa falat ra'si, sai ta wato irin falyur ra'si, kamar a riƙa duba gashi ana cire datti a ciki da duk wasu abubuwa masu cutarwa. A nan yana cikin abubuwan da wato wanda suke karatu kawai a takarda, su ɗauki takarda su karanta ba tare da sanin almanzumar diniyar kulliya ba, suke samun iskali, kamar mustashriqun da sun ga irin wannan sai su ce a shari'ar musulunci ya yarda da maza mata su riƙa taɓa kawunan maza ajnabiyansu, su yi masu ko aski ko wani abu, wato babu a addini bai hana wannan ba. To wannan rashin fahimtar addini ne. Na farko dai ya ce thumma ataitum ra'atan min nisa'i bani Qais. Tunda ya ce imra'atan min nisa'i bani Qais, kowa ya san na'am iyalinsa daga Banu Hashim, yar Al-Fadl ibn Abbas. Amma dai wannan ya nuna to ‘yar uwarsa ce, don shi sunan shi Abdullahi ibn Qaisin. Da ya ce min nisa'i bani Qaisin, ba yana nufin Banu Qaisin kabilan Banu Qais ba, yana nufin min nisa'i bani Qaisin daga iyalin gidanmu, wata matan gidanmu. Wannan kuma ɗabi'a ne, wasu ma sukan kaman Fulani, sukan ma kira iyalin nasu a matsayin ƴan uwansu, ko saboda kawaici ko kinaya ko makamancin wannan. To in ya ce min nisa'i bani Qaisin, yana nufin dai wata mata daga cikin familinmu. Saboda haka sai ka tabbatar cewa ɗaya daga cikin muharramansa ne. Ina fatan mun fahimta. Ɗaya daga cikin muharramansa ne ya zo gare ta domin ce masa, kamar hadisin Ummu Haram ne bintu Milhan da wasu su karanta cikin mustashriqun ya zama musu fitina, ko cewa kana tafli ra'asan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ijma'in malamai, Ummu Haram muharrama ce ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil ijma', cewa muharrama ce ta rada ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tahrimun rada'i kuma an san hukuncinsa a shari'a. Saboda haka wannan abubuwa ne kuma sannan da bambance-bambance. Yanzu misali a wajen malam Bahaushe, ko ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, kamar yadda Abdullahi ibn Qais yake a nan, kila da ‘yar uwarsa wacce ta masa wannan, a al'adan Balarabe ba wani abu ba. Amma al'adan Bahaushe yana mu'amala da maharim ɗinsa ma kaman ajanib ɗinsa, kaman ajnabiyat ɗinsa. Ko ba haka ba ne? Yana mu'amala da muharramansa kaman ajnabiyansa. In ba wanda ya ɗan je cikin Larabawa ya rayu ko ya je cikin Turawa ya rayu, amma in ba haka ba, al'ada dai typical al'adan Bahaushe, 'Yar uwarsa ma kamar muharramarsa take, ko afwan, kamar ajnabiyarsa take, haka yake mu'amala da ita, in banda dai za a zauna tare, amma ba za ta taɓi jikinsa ba. Ina ganin wannan ko mahaifiyansa, ina na taɓa tambaya ko na ce yanzu cikinmu a mutum nawa ne misali a ƙarshen yaushe ne ƙarshen lokacin da ka taɓa gaisawa da mahaifiyarka misali, gaisuwa kawai, gaisawa da hannu, yaushe rabo, balle sumbata ko runguma ko makamantan wannan. Za ka ga wani abu ne wanda ba'idun kullal bu'd daga al'adar malam Bahaushe, ba dan addini ya hana shi, bal addini ma in za a kalli zamantakewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa da makusantansa muharramansa, sai ga ai abu ne ma mai kyau a addinance, ko kuma abu ne wanda yake isha'ar rahma da tausayi da ƙara ulfa da sauransu. To amma mu muna ganin sa yanzu wane ne zai je wajen yarsa malam Bahaushe, ya je shekaran shi 50 ko 60, ya je wajen ‘yar uwarsa ya ko kanwa, ya je gidanta ya kwanta ya bacci a ɗakinta? Mutum nawa ne zai wannan? Ko kila har ta zo ma ta gyara masa gashin shi, ta gyara mashi gemunsa, ta gyara masa gemu da sauransu. Ai kaga ba al'adar mu ba ne. Kuma yawancin abu in ya zama ba al'adar mutane ba ne, suna ganin sa da girma, ko da shari'a bata hana ba. Ina fatan mun fahimta, ko da shari'a bata hana ba, suna ganin wannan abin wani babban abu. To amma a hakika gaskiya ba wani abu ba ne wannan. Kuma shi yasa in muna karanta wasu abubuwa na zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko na sahabbai wanda ba su tafi da al'adan malam Bahaushe ba, sai mu riƙa ganin abin mai nisa. Amma hakika a shari'ance ba ya da wani iskali ko kaɗan, ba ya da wani aibu. Saboda haka dan ya zo wajen ɗaya daga cikin ‘yan uwansa muharramansa ta gyara masa gashinsa, nan ba wani abu ba ne, abu mai kyau ne. Fa falat rasi, sai ta gyara mashi gashinsa dai kamar yadda na ce, wato in an ce falyur rasi asali shine a riƙa bincika kamar kwarkwata ko wani abu daga cikin gashi ana cirewa. To amma dai kawai generally dai aka tsaftace gashin. Thumma ahlaltu bil hajji, sannan bayan nan sai na yi ihlali da hajji. Watan wannan ya nuna cewa ya kammala umransa kenan lokacin da ya zo wajen imra'atan min nisa'i ahli fa falat ra'sahu a ka'annahu akmala umratahu, sai ya zo daga baya kuma ya ihlali da aikin hajji. Fa kuntu ufti bihin nas, ya ce kuma sai na kasance ina mutane fatawa, an suka tambaye ni wani hajji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ce tamattu'i, ko wani hajji yafi dacewa ai, sai in ce tamattu'i, wato wannan hajjin shi ya dace a yi. Hatta khilafati Umar radiyallahu ta'ala anhu, har zamanin khilafan sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda. Fa zakartuhu lahu fa qala, sai na ambata masa ga yanda muka yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da na zo na same shi a Batha, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Sai sayyidina Umar ya ce a'a, in da akhuz bi kitabillahi fa innahu ya'muruna bit tamam. Idan za mu ɗauki littafin Allah, to Allah abin da Allah subhanahu wataala ya ce wa atimul hajja wal umrata lillahi, duk wanda zaka yi ka yi shi ka cika shi. Saboda haka ba za a yi tamattu'i ba. Sayyidina Umar ya hana tamattu'i na umra na hajji. Malamai sun yi ta maganganu akan dalilin hanawan da abin da yake, duk da gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi. Wannan yana cikin abubuwan da muke buƙata wato mu zurfa fahimtar su. Wasu kawai shikenan da an faɗi wannan sai su ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Saboda haka sayyidina Umar ba shari'i ba ne, ba ya da shari'a. Shari'a ta Annabi Muhammad ne, shari'a ta Allah ne, ta Annabi Muhammad ne. Sayyidina Umar ba zai iya zuwa da shari'a ba. Ba wani abu sabo. An ce sunnatul khulafa'ir rashidin, watan tsarin yanda suka rayu, wanda da in ijtihadi suka yi to suna da ijtihadin su kaman ijtihadin wanda ya zo daga bayan su ne, ijtihadi sunansa. Ina fatan mun fahimta. Idan ijtihadi suka yi, idan kuma a'a ijma'i suka yi, to wannan ijma'u sahaba wani abu ne daban. Kuma khulafa'ir rashidin kawai a nan ana nufin dai sirar rayuwansu da tsarin rayuwansu, kasancewansu mutane ne masu aminci, masu gaskiya, masu amana, masu haka, masu tsayawa a wajen karantar manzo Allah sallallahu alaihi, amma ba yana nufin za su iya duk abin da sahabi zai zo da shi daga ijtihadinsa ya aikata, Abin ƙaddamarwa ne akan ijtihadin waninsa, amma ba ya da bambanci. Ya nuna mana cewa a wannan wajen kai ma in ka isa makamin ijtihadi zaka yi ijtihadi. Ban san ko an fahimta ba. In sahabi yayi ijtihadi a cikin wani abu yace ayi kaza, ijtihadinsa, to yana nuna cewa kai ma zaka iya ijtihadi a nan wajen, amma ijtihadin sahabi a haƙƙo an yuttaba. Sai dai idan abin ya zama wani abu ne wanda ya dace da zamaninka, ko zamaninka ya zo da wasu ƙare-ƙare da sauran makamantan wannan, to wannan kuma yana da hukuncinsa. Don haka Sayyidina Umar a nan ya hana saboda lura da maslaha da wasu dalilai. Kuma wannan baya nufin cewa bijirewa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, amma Sayyidina Umar yayi umurni da shi, ba yayi kawai ba, amma Sayyidina Umar ya zo ya ce a'a, ba za a yi ba, kar a yi. Sau lura da maslahan al'umma. Wannan maganar da nake ina yi ne don mu gane yaya sahabbai suke mu'amalantar sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawanci muna wannan maganar kawai abin da muke so a gane kenan. Sahabbai yaya mu'amalar su da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take. Sun fi kowa bibiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa tsayawa a umurni da hanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma suna fahimtan wannan umurnin a wani bigire yake, wani kalan umurni ne, umurni ne wanda ana nufin dole mu tamassuki da shi a kowane irin hali, ko umurni ne. Jiya na ba da misali ko da raban ganima, da raban ganima manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba, amma Sayyidina Umar na ƙasa, Sayyidina Umar ya zo ya ce ba za a ƙara rabawa ba, ba za a ƙara raba ƙasa ba, saboda ya fahimci wannan babin maslaha ne. Zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za a raba saboda maslaha na al'umma a wannan lokacin, da yawanta da buƙatuwan sahabbai zuwa ga ƙasan da za su noma ɗin da sauran waɗannan abubuwa. Amma yanzu bayan futuhat da faɗaɗan ƙasa da sauran makamantan waɗannan, to yanzu ba za a raba ba. Ijtihadinsa ya fahimci wannan daga wancan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda yanzu lura da ƙila dalilai da yawa da suka faru, mutane suna mai da duk da sahabbai, kaga illar misali na hana tamattu'i din na ko wanda ba san tamattu'in, ai sun faɗa cewa za mu fita zuwa Mina wa madhakiruna takfuru maniyan da sauran maganganun da suka faɗa, amma wasu maslaha Sayyidina Umar ya kalla ya hana wannan mut'an na hajji a lokacinsa, kuma Sayyidina Uthman ma ya tafi akan wannan hanawa, ya tafi akan wannan hanawa, wanda har Sayyidina Ali akwai hadisin su a Sahih Muslim ko Sayyidina Ali ya zo yana ga mishi, ya ce a zaka haɗin ce haka alhali an yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce eh an yi, amma ai wannan lokacin kunna khaifi, ai mun kasance muna cikin tsoro ne. Ko da malamai suka ce ai lokacin Hajjatul Wada ba wani tsoro, eh lokacin Hajjatul Wada ba wani tsoro, maganin tsoro ya wuce, kuma an riga an buɗe Makka, an yi Fathu Makka, bayan Fathu Makka ma an yi hajji, sannan aka ƙara dawowa aka zo aka yi Hajjatul Wada. Saboda haka ba wani abin da ake tsoro a wannan lokacin. Wallahu alam. In na'khudh bi kitabillahi fa innahu ya'muruna bit tamam, shine wato mul hajj wal umrata lillah. Wa in na'khudh bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam lam yahilla hatta balaga al hadiya mahillahu hadiyu mahillahu. Yace in kuma zamu ɗauki sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tahalluli ba hatta balagal hadiyu mahillahu, watan sai da aka yanka. Kaga anan balagal hadiyu mahillahu kaman ya ayyada maganan fahimtar ma Ahnaf kenan ko a bulugul hadi mahilla, ba kawai isowan abin yanka haram. Dan in isowan abin yanka haram ne, ai tunda da abin su suka zo ana isowa balagal hadi mahillahu. Amma a nan yana nufin cewa har ya isa mayankansa, wata aka kinaya ce akan cewa an yanka sa. Saboda haka wala tahliqu rusakum hatta yablugal hadi mahillahu, kaga malaman Ahnaf suna da hujja cikin wannan maganan kenan, wallahu a'lam. To don haka dai Sayyidina Umar ya hana, Sayyidina Uthman ma ya zo ya hana. To wannan dai daga baya Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, ya dawo ya ce a ci gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da tamattu'i, saboda haka za a yi. Da haka dai yana nuna mana muhimmancin wato biyayya ga ijtihadi da ijma'i na al'umma da alfatwa Da ma alaihil fatwa, ma alaihil fatwa. Ba wai kawai dan ka san hadisi, kaga Sayyidina Umar anan ya hana, ba za ka ce shikenan kawai ni na san hadisi yayi umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka zan yi ko da halifan musulmi ya hana. A'a, abinda fatwa yake kai saboda wata maslaha cikin masalih ɗin al'umma, to ya kamata a yi biyayya ga wannan abin da fatwa yake kai, matukan bai saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ko matukan yayin mura'atin wata maslaha ne, kamar yadda shi Sayyidina Umar ya kalla a nan cewa a ai tun daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to shi za mu aikata. Babu man labbada rasahu inda al-ihrami wa halaqa. Wato wannan babin yana magana akan talbidur ra'as, wato wajen ihrami lokacin da mutum zai niyya ya yi talbid. Talbid shine a sanya kaman ƙaro a kai wanda zai sa gashi ya yi santsi kuma ya haɗe da juna, ta yanda tunda za a yi tafiya mai tsawo bayan ihrami, ba a kuma taje gashi, ba a sa mashi wasu magunguna da za su kila hana datti shiga ko makamantan wannan. To dalilin haka sai su yi talbidin gashin. So su suna da gashi da yawa ko? To sai a yi talbidin gashin, a sa mashi wannan abu mai danko ɗin kaman ƙaro, sai ya riƙe shi. Idan ya riƙe shi sai ya zama ba dattin da zai sauka ya zauna. Duk abin da ya sauka a kai, ko ƙura ne ko menene, ba zai zauna ba, saboda gashin ya yi santsi, balle har a ƙwari kaman ƙwarƙwata ko wani abu ya sami wajen zama a kan mutum. To talbidin ra'as a wajen ihrami da kuma halƙun ra'as, wannan wa halaka ana nufin bayan aikin hajji, wato halaka maimakon ƙasar ko maimakon taksir, ko a'a wa halaka inda talbid, amma dai yana nufin a baya din, wallahu a'lam. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر عن حفصة رضي الله تعالى عنهم أنها قالت: يا رسول الله، ما شأن الناس حلوا بعمرة ولم تحلل أنت من عمرتك؟ قال: إني لبدت رأسي وقلدت هدي فلا أحل حتى أنحر. Wannan hadisin ganan da isnadin shi da mun karanta shi a baya dai, da ga Sayyidatuna Hafsa, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar daga ‘yar uwarsa Ummul Mu'minina Hafsa radiyallahu anha, ta ce: ya Rasulallah, yaya ga mutane sun yi tahallul daga umransu, sun yi umra, sun yi tahallul, sun fita daga cikin ibadan hajji, kuma suna jiran ayyamu tarwiya su ƙara ɗaukan ihrami daga masaukinsu a Makka su fita Mina, kai kuma baka yi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inni labbattu ra'si, ya ce na yi talbid din gashi na, so da haka na ba wani lalura na bukatan aski ko taksir a wannan lokacin. Wa qallattu hadi, kuma na yi taklid din abin hadaya na, an wannan rataya musu abin da ake rataya musu ko don a san cewa na hadaya ne waɗannan, kamar da yadda muka yi bayani a baya. An sa musu qilada. Fala ahilla hatta anhar, yace ba zan yi tahallul ba, ba zan fita daga ihrami na, daga hajji na ba, har sai na yi yanka, wato har ta yabluga alhadiyu mahillahu ɗin nan, har sai na yanka sannan zan yi tahallul. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayan da muka ce, hajjin ifrad yayi. Babul halqi wat taqsiri inda al-ihlal. Wannan babin yana magana akan aski ko saisaya na gashi, wanda ke shi ma matsala ce da kamar yadda muka sani malamai suka yi saɓani, musamman abin da ya shafi saisayen gashi ɗin. A taksir shine a cire gashi ba gaba ɗaya ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan a Abin da ake nufi da shi shine kamar yadda muke dai yanzu saisaya, a aske ko ina da ina a kai, amma ba gaba ɗaya ba. Amma malaman Shafi'iyya sun tafi akan a'a, in aka yanke aka ɗan ɗibi gashi ko daga ina daga kai aka cire, ya wadatar, ya wadatar, ba sai an ɗibi ko ina ba. Amma hujjan malamai shine laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Muhalliqina ru'usakum, tunda an ce wa muqassirina filan ru'usakum shi ma ko, to tunda haka ne, to ba za ka zama halakta ra'asaka ko ƙasarta ra'asaka ba sai ka game kan gaba ɗaya da saisaya ɗin, ya zama ko ina an rage, to sai ya zama ƙasartar ra'asa. Amma in ba haka ba, ya zama ƙasarta juz'an min ash-sha'ri kenan. To dan haka a malaman sauran mazahib da Shafi'iyya suka tafi akan cewa taksir yana nufin a rage gashi gaba ɗayan shi ko ina, a game ko ina da ragewa, ba ya zama kawai an ɗan ɗiba daga wani waje kaɗan ba. Wallahu a'lam. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال نافع كان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول حلق رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجته. Wato wannan hadisin gane da isnadin shi, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yayi aski a aikin hajjinsa, aski yayi, sanannen hadisin ko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aske sashin gashi ya bayar aka rabawa sahabbai, ya ƙara aske wani ɗaya sashin, ya fara aske sashin dama ya riƙa rabawa sahabbai ko sannan ya aske ɗaya sashin daman sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma ya bayar aka ci gaba da rabawa sahabbai wannan gashin nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: والمقصرين. قال الليث: حدثني نافع: رحم الله المحلقين مرة أو مرتين. قال: وقال عبيد الله: حدثني نافع قال في الرابعة: والمقصرين. Wani hadisin ga nan da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah ka yi rahama ga wanda suka yi aski, don nuni da cewa aski shine abin da ya fi aske gashi gaba ɗaya. Fi'ilan ana nufin maza banda mata, babu shakka ko mata aske kai gaba ɗaya a wajensu kamar tamfil ne, saboda haka taksir shine haƙƙinsu. Maza su ne halq yake wajibi, yake wato abin fifitawa a wajensu, sai dai inda wani uzuri da zai sa da uzuri na dalili na lalura kamar rashin lafiya ko makamantan wannan, to wannan kuma kaga wani abu daban ne. Qalu wal muqassirin, suka ce ya Rasulullahi, da wanda suka yi taksir ma, suka yi saisaye, suka rage gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa Allahumma arhamil muhalliqin, sai ya ƙara cewa wal muqassirin ya Rasulullah. To sannan sai ce wal muqassirin. Kaga a wannan riwayar na Imam Malik, ko da yake riwayar Yahya ibn Bukair daga ciki daga Imam Malik din ya maimaita sau uku, amma a wannan riwayar dai kaga so biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai a na biyun ya ce, a na uku ya ce wal muqassirin. Qala Layth, wato a riwayar Layth ibn Sa'ad shi kuma daga Nafi' ya yi amfani da lafazin rahima, rahimallahu maimakon Allahumma arham, duk dai ma'anan su ɗaya. Allah ya yi jin kai, ya yi rahma ga muhalliqi marratan aw marratayn. Qala wa qala Ubaidullah haddathani Nafi'un qala Fi rabi'a, watan a rabi'a ne sai da ya faɗa Allahumma arhamil muhallikin, Allahumma arhamil muhallikin, Allahumma arhamil muhallikin sau uku, sannan a nan huɗu ya ce wal muqassirin. حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر للمحلقين قالوا وللمقصرين قال اللهم اغفر للمحلقين قالوا وللمقصرين قال اللهم اغفر للمحلقين قالوا وللمقصرين قالها ثلاثا قال وللمقصرين. Wato hadisin dai shi ma Abu Huraira ne, bambancin su kawai a lafazin irham ne, a shi ya an ruwaita a wannan lafazin da igfir lil muhalliqin, Allah ka gafartawa, duk dai ma'anan su ɗaya ne, a neman gafara ne da jin kai na Allah subhanahu wata'ala ga wanda suke aski, da nuni da cewa askin shine abin da ya fi akan taksir. Sai ana huɗu ya ce walil muqassirin a wannan riwaya. حدثنا عبد الله بن محمد عياش بن الوليد da wannan lafazin da al-Imam al-Bukhari ya faɗa, wasu na ganin cewa Abbas ne ibn al-Walid, da yake shi ma Abbas ibn al-Walid al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin sa, wallahu a'lam. حدثنا عبد الله بن محمد ابن أسماء قال حدثنا جويرية بن أسماء النافع أن عبد الله قال حلق النبي صلى الله عليه وسلم وطائفة من أصحابه وقصر بعضهم. Wata manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da wasu sashi daga sahabbai sun yi tahliq, wasu kuma sun yi taksir. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aibanta wa wanda suka yi taksir din ba. Wannan yana nuni da cewa wato ba dole aikin sahabi yana nufin mafi ganin aikin sahabi kawai, amalus sahabi, ba tare da faɗin cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ko makamancin wannan ba, to baya nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya aikata kenan. Domin kaga a nan sahabbai gashi wasu sun yi taksir, ganin sahabi ya yi taksir baya nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taksiri yayi. So ba za ka amalus sahabi ba hujja ba ne, aikin sahabi kadai ba hujja ba ne, sai dai kawai yana ƙarfafan riwaya, yana ƙarfafan riwaya, yana ba riwaya matsayi na musamman. Idan sahabi ya ruwaici hadisi sannan kuma aka ga aikin shi ya dace da wannan riwayar nashi, yana ƙara ƙarfafan wannan hadisi. Kamar yadda in sahabi ya ruwaici hadisi aka ga aikinsa ya saba da riwayansa, to a nan malamai suna cewa al'ibratu bima rawa la bima fa'ala. Wato abin dubawa shine abin da shi ya ruwaita, domin shi ba shari' ba ne, ba a aiko mana shi ba. Saboda haka abin dubawa shine abin da ya faɗa a riwaya, ba abin da shi ya aikata ba. To amma malaman Ahnaf suna wato lura da aikin sahabi wajen aiki da hadisi. Idan sahabi ya ruwaici hadisi sai su ga aikin shi ya saba da wannan abin da ke cikin hadisin, to za su aje wannan hadisin, wato wannan dalili ne na ta'an a cikin hadisi a wajensu. Kamar hadisin na Aisha na yin walicci da ta yi, ko umurni da aurar da ‘ya'yan Abdurrahman a ɗan uwanta ba da izininsa ba. Ko kamar hadisin Abu Huraira na idza waliga al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ihdahunna aw ulahunna bit-turab, saboda ya inganta aikace shi kuma yana wankewa ba sau bakwai din ba. To dalilin wannan dai malaman Ahnaf yana zama ɗaya daga cikin dalilan da yake sawa ba za su yi aiki da abin da hadisi sahabi ya ruwaita ba. Al'ibratu bima rawa la bima ra'ani suke cewa, ko haka lafazin na sabanin wannan din wato. To don haka abin da ya aikata ya ruwaita shine abin hujja, ba abin da shi ya aikata akan kansa ba. Wa qassara ba'dhum, wasunsu kuma sun yi taksiri. حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن الحسن بن مسلم عن طاووس عن ابن عباس عن معاوية Radiyallahu ta'ala anhum. Qala qassartu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bi mishqasin. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Muawiya, Allah ya kara musu yarda, ya ce na yi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taksir da mishqas, wato yar kaman almakashi haka wacce ake kaman rage saisayen gashi da ita. Wato dai na nufin dai ya rage gashin kafin yin halq ɗin, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu saɓani cewa halq yayi ba taksir ba, wato an fara ragewa sannan sai kuma aka aske abin da ya ke ƙasa ɗin, wallahu alam. Sai mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Na'am.